Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Riskuwa. Farko ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutane da dama da suka kai kimanin miliyan 1.7 ne suka yi buƙatar agaji a arewa maso gabas. Ƙungiyar ma'aikatar fasaha da ke jami'o'in Najeriya NAAT da ta dakatar da yajin aikin da take yi na tsawon wata 5 a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da cewa kasurgumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya tuba daga ɓarnar da yake yi, ya rungumi zaman lafiya a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta kai sumame maɓoyar 'yan ta'adda tare da cafke manyan 'yan ta'adda guda 8 a Abuja, babban birnin tarayya. An buɗe ofishin jam'iyyar NNPP na jihar Borno da aka rufe bayan kama ɗan takarar sanata a jihar. Rikici na ci gaba da afkuwa tsakanin hukumar kula da aikin ɗan sanda da kuma jami'ai na ƙasa kan ɗaukar sabbin ma'aikata. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Juma'a 28 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Ministar harkokin jin ƙai da ci gaban jama'a Sadiya Umar Farouq ta ce mutane miliyan 1.7 ne a yankin arewa maso gabas ke buƙatar agaji. Da take magana a ranar Alhamis a Abuja yayin taro na farko na gudanar da zaɓen shekara ta 2022, ta ce mutane miliyan 1.8 ne suka rasa matsugunansu saboda tashe-tashen hankula, ta'addanci da annoba. Ta ce sauyin yanayi ya kuma taimaka wajen al'amuran jin ƙai da taɓarɓarewar ambaliyar ruwa da fari. Ta kuma bayyana cewa shirin N-Power ya ɗauki matasa sama da miliyan 1 aiki a shekarar 2015 zuwa yau, waɗanda suka kammala karatu da waɗanda ba su kammala ba. Sakataren dindindin na ma'aikatar Nasiru Sani Gwarzo ne ya ce cikin shekaru 3 na kasancewar ma'aikata ta fito da tsare-tsare masu aiki a matsayin kayan aiki da ke jagorantar aiwatar da shirye-shirye da ayyukan ma'aikatar daban-daban. A farkon wannan makon ne gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da cewa kasurgumin ɗan bindigar nan Bello Turji ya tuba daga ɓarnar da suke yi, ya rungumi zaman lafiya, kuma har ma ya zamo mata kwamandan yaƙar waɗanda suka ƙi amincewa da sulhu, kamar yadda mataimakin kwamandan Zamfara Sanata Hassan Nasiha ya bayyana. Mataimakin gwamnan ya ce Bello Turji ya rungumi shirin zaman lafiya ya kuma daina kai hare-hare a ƙananan hukumomin Birnin Magaji, Shinkafi da kuma Zurmi da ke faɗin jihar. Ya bayyana haka ne a wani taro kan harkokin tsaro a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda ƙungiyar ɗalibai ta Jami'ar Madina ta shirya, inda ya ce matakin da Turji ya ɗauka na samar da zaman lafiya a ƙananan hukumomi guda uku waɗanda a baya suke kan gaba wajen fuskantar hare-hare 'yan bindiga a Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya abin a yaba ne. A cewar mataimakin gwamnan na Zamfara, a cikin mako 5 da suka gabata ba a samu wata arangama tsakanin Fulani da sauran jama'a a ƙananan hukumomin Magaji, Shinkafi da Zurmi ba, sakamakon tattaunawar sulhu da aka yi a tsakanin ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna. Ya bayyana cewa Turji ya bi umarnin da ya yaba da umarnin a yi wa Gwamna Bello Muhammad albishir, domin a yanzu haka yana ƙaddamar da farmaki akan 'yan ta'addan da ake zargi a yankunan saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali sun dawo a jihar. Wasu 'yan bindiga sun yi wa dakarun sojoji kwanton ɓauna a ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Zamfara, sun kashe mutum uku. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun mamaye motar sojojin ne yayin da suke kan hanyar kai ɗauki a ƙauyukan Funda Haƙi Jihar Katsina da ƙararraki inda suka samu bayanan sirri na kai hari. Sojojin sun samu bayanan shirin kai hari ƙauyukan a ranar Laraba suka yanke zuwa don daƙile harin, amma ayarin motocin suna cikin tafiya ba zato sai 'yan ta'adda suka buɗe musu wuta. Sai dai a cewar mutane, sojojin sun mai da martani kuma sun kashe 'yan bindiga da yawan gaske. Lugudan wuta sojojin ya tilastawa 'yan tada ƙayar baya tserewa. Mai magana da yawun rundunar sojin da ke aiki a Zamfara, Kaftin Ibrahim Yahaya, ba a same shi ba yayin da aka tuntuɓe shi domin ya yi tsokaci ta wayar salula. 'Yan sanda a jihar Ogun sun kama wata matashiya mai shekara 23 mai suna Mary Olataro bisa zarginta da sayar da jaririnta ɗan mako 3 da haihuwa akan kuɗi naira 60,000. An kama wadda ake zargin ne biyo bayan ƙorafin da mahaifin jaririn ya shigar a ofishin 'yan sanda na Mawe da ke ƙaramar hukumar Obafemi Owode a jihar. Kakakin rundunar a jihar, Abimbola Hunyeyin, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Abeokuta, babban birnin jihar, a ranar Alhamis. Ya ce wanda ya shigar da ƙarar ya shaida wa 'yan sanda cewa yana da alaƙa da wacce ake zargin kuma ta samu juna biyu tare da shi. A cewarsa, ya yi hayar wani gida ne ga wacce ake zargin inda ta zauna har ta haifi ɗa namiji. Mahaifin ya ce ba zato ba tsammani matar ta gudu tare da jaririn daga gidan bayan makonni 3 da haihuwarsa. Sai aka same ta a wani otal inda ta tafi yin hulɗa da wani mutum. Kakakin ya ce bayan rahoton baturen 'yan sanda na yankin Mawe, SP Folake Apempelu, ya aike da dakarunsa inda lamarin ya faru, inda suka cafko wacce ake zargin tare da kai ta ofishin. Ya kuma ce da aka tsiye ta, Mary Olatunde ta shaida wa 'yan sanda cewa ta sayar da jaririn ga wani ne a jihar Anambra akan kuɗi naira 600,000. Ya ce ta furta cewa ƙawarta Chioma Esther Obane ce ta kai ta wurin mai sayen jaririn a Anambra, kuma dukkansu sun raba kuɗin daidai daidai. Kakakin 'yan sandan ya ce furucin nata ya taimaka musu suka kai ga kama Chioma, wacce ita ma ta tabbatar da iƙirarin na Mary. Masu kallon mu duka, kada ku manta, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar waya kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rikici kan daular sabbin kuratan 'yan sanda 10,000 a Najeriya ya ƙara munana a yayin da ma'aikatan hukumar kula da aikin ɗan sanda PSC ke shirin fara yajin aiki sai baba ta gani. Ma'aikatan hukumar za su fara yajin aikin sai abin da hali ya yi daga ranar Litinin 29 ga watan Agustan da muke ciki, bisa zargin rundunar 'yan sandan Najeriya da yunƙurin ƙwace aikin daular sabbin 'yan sanda daga hannun hukumar su. Suna kuma zargin hukumar gudanarwa PSG da rashin yi musu ƙarin girma da kuma ƙin tura su zuwa kwasa-kwasai na samun horo.
Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ke tsaka da yin ja-in-ja da rundunar 'yan sandan Najeriya kan wanda ke da alhakin ɗaukar sabbin kuratan 'yan sanda 10,000 da gwamnatin tarayya ta bayar da umarni. A makon jiya ne hukumar kula da aikin ɗan sanda PSG ta fitar sanarwa a jarida cewa ta fara ɗaukan ƙananan 'yan sanda. Bayan haka ne Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya fitar da tasa sanarwar tare da gargaɗin 'yan Najeriya da su yi watsi da sanarwar ta PSC. Ƙasa da awa 24 ne bayan sanarwar gargaɗin ta sa ga 'yan ƙasa game da tsarin neman aikin da PSC ta tallata, sai kuma ta janye sanarwar da ta fara fitarwa. Ƙungiyar Ma'aikatar Fasahar da ke Jami'o'in Najeriya NAAT ta dakatar da yajin aikin da take yi na tsawon wata 5 a faɗin ƙasa. Shugaban NAAT na ƙasa Ibeji Onwekoma, wanda ya sanar da hakan yayin taron manema labarai a Abuja a ranar Alhamis, ya ce dakatarwar kawai na wata 3 ne. Sai dai kuma ƙungiyar ta ce bata amince da tsarin ba aiki ba albashi ba na gwamnatin tarayya ba. Nwekoma ya ce sun yi zaɓen raba gardama kuma kashi 80 cikin 100 sun goyi bayan dakatar da yajin aikin, yayin da kaso 19 suka ce a ci gaba. Shugaban na NAAT ya ce yayin yajin aikin ƙungiyar ta yi tarurruka da daƙile gwamnatin tarayya, ciki har da ministan ƙwadago da samar da ayyuka Dr. Chris Ngige. Ya ce ƙungiyar bayan tattaunawa da gwamnati sun yi nasarar cimma matsaya kan wasu buƙatunsu, duk da cewa ba su amince da tsarin ba aiki ba albashi ba. Gwamnatin tarayya ya lissafa abubuwan da gwamnatin ta amince da su har da fitar da takardar da ke ba da damar aiwatar da kwantis 14 da 15 ga masana fasahar ilimi da biyan basussukan kuɗaɗen alawus-alawus da wasu abubuwa. Sakamakon hakan, NAAT ta umarci ɗaliban ajin ƙarshe da wasunsu da suke bincike da wasu ayyukan gwaje-gwaje su dawo makaranta su kammala aikinsu. An buɗe ofishin jam'iyyar NNPP na jihar Borno kwana ɗaya bayan garkame shi da aka yi a ranar Laraba. Saifullahi Alhassan, mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sanar da hakan a shafinsa na Twitter. Hassan ya ce bayan haka gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ba da haƙuri bisa abin da ya faru. Jami'an tsaro ɗauke da bindigu da ake zargin 'yan sanda ne a safiyar ranar Alhamis sun mamaye sakatariyar jam'iyyar NNPP da ke Maiduguri, jihar Borno, kwanaki kaɗan kafin ƙaddamar da ofishin da ke kusa da Abbaganam. Majiyoyin sun ce rikicin ya samo asali ne a ranar Laraba bayan da shugaban jam'iyyar suka ɗauki hayar leburori su masu fentin sabuwar sakatariyar gabanin zuwan ɗan takarar shugaban ƙasar su Rabi'u Musa Kwankwaso don ƙaddamar da ofishin. Amma wasu da ake zargin 'yan daba ne daga jam'iyyun hamayya suka kutsa sakatariyar suka liƙa fastocin 'yan takararsu a wurare daban-daban a harabar sakatariyar. Kwankwaso a cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis 25 ga watan Agusta, tsohon gwamna na jihar Kano ya yi allawadai da matakin. Amma duk da haka ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar NNPP su kwantar da hankalinsu tare da kasancewa masu bin doka da oda a yayin da suke ƙoƙarin warware matsalar. Rundunar Sojin Najeriya ta kai sumame maɓoyar 'yan ta'adda inda suka cafke manyan 'yan ta'adda takwas a yankin. Hedkwatar tsaro ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis 25 ga watan Agustan shekara ta 2022, inda ta ƙara da cewa an kama 'yan ta'adda ne a maɓoyarsu da ke daidai Abbatuwa da ƙauyen Dokpa a ƙaramar hukumar Gwagwalada. Dakarun fadar shugaban ƙasa ne suka aiwatar da aiki, inda za a tuna hafsoshin sojoji biyu da sojoji shida daga cikin dogaran fadar shugaban ƙasa sun rasa rayukansu sakamakon harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai a yankin Wari. An gano cewa a sansanin ne 'yan Boko Haram da mambobin ISWAP ke kafa dandalinsu.
Kamar yadda daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Musa Ɗanmadami, ya bayyana, an kai sumame a ranar 13 ga watan Agusta. Ya ce a sumamen mutum takwas aka kama da zargin ta'addanci da kuma bindiga ƙirar AK-47 guda biyar da wasu guda uku aka same su. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne na zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ta sada ni da ku Khadija Ahmad Tari, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Rasuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.